Inna hawla al'arsh manabira min nurin. Lallai a kewayen al'arshin Ubangiji akwai wasu filoli, akwai wasu ginshiƙai masu haske, na haske ne da haske aka yi. Manabir min nurin. Alaiha qaumun laysu bil anbiya. A kansu akwai wasu mutane, mutanen sai Allah ya siffanta, manzo Allah ya siffanta mana su, ya ce irin waɗannan mutane a libasuhum nurun, su ma tufafin da suka sa haske yake yi. Sannan wujuhuhum nurun, fuskokinsu suna haske. Bayan fuskokinsu suna haske, amma fa su laysu bil anbiya, su ba annabawa ba ne, wala shuhada, ko ba shahidai ba ne. Shahidi shi ne wanda aka kashe wajen yaƙi. To ba shahidai ba ne, ko ba annabawa ba ne. Sannan yaghbituhumul anbiya wa shuhada, annabawa da shahidai suna zuwa su kewaya su, su kalle su, su duba su. To sai manzon Allah ya sai sahabban manzon Allah suka ce ma ya manzon Allah, sifhum lana, ya manzon Allah, siffanta mana waɗannan mutane mana mu gane ko Allah zai ba mu irin mu shiga mu ma irin wannan gurin. Sai manzon Allah rahma, manzon rahma ya ce al-mutahabbuna fillah, masu soyayya don Allah. Wani da wani suna soyayya don Allah, ba don wani abu ba, ba don kuma sun su ɗaya ba, ba don irin sharholiyar da suke zama ɗaya ba, suna son juna ne don Allah. To irin waɗannan su ne suke samun wannan daraja din. Suna zaune akan wasu filas masu haske, jikinsu haske, fuskokinsu haske a ranar alkiyama, kuma suna ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Kuma mu tuna baya cewa a ranar alkiyama babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji. Kuma mu tuna a ranar alkiyama za a sauko da rana ƙasa wanda bai fi mil milamilai kaɗan tsakaninka da rana ba. A duba yanzu idan rana ta fito ce kwallara sosai, ya kake ji? To a ce za a sauko da ita, wanda a wannan rana saboda zafin rana ɗin nan zufa wani sai ya lulluɓe shi, zufa wani sai ya kai masa ƙwauri, zufa wani sai ya masa ƙugu, kai wani zufa ma sai ya lulluɓe shi gaba ɗaya. To amma a wannan rana su irin waɗannan mutane suna zaune a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Har annabawa suna zuwa su kewaya su gansu, shuhada'u suna zuwa su kewaya su gansu. Su ne masu soyayya don Allah, masu son junansu don Allah. An gane ko? Hadisi na biyu, manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Manzon Allah rahama yake cewa duk wanda ya so don Allah, ka so ne don Allah ne, ka so ne saboda yana son Allah ne, kuma ka ƙi ne saboda yana ƙin Allah, kuma ka ba da don Allah ne, don Allah ka bayar, kuma ka hana don Allah ka hana. Wasu ka san idan ka bayar za a saba wa Allah da shi, sai ka hana. To manzon Allah ya ce faqad istakmala al-iman. To hakika wannan ya cika imaninsa, imaninsa ya yi daidai, imaninsa ya cika. Saboda haka a so juna don Allah, a so juna saboda suna son Allah Tabaraka wa ta'ala.
Duk wanda ka ga yana son Allah, to ka so shi. Duk wanda ka ga yana kin Allah, ka kauce masa. Sannan a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la dhilla illa dhillah. Mutum bakwai manzo Allah ya lissafa, Allah zai musu inuwa a ranar alkiyama, a ranar tashin kiyama. Allah zai ma wasu mutum bakwai inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa a harshen Ubangiji. Kamar yadda na gaya mana dazu, inuwa a harshen Ubangiji ita ce kadai a ranar alkiyama, ranar da za a tashi kiyama, rana tana kore mutane. To akwai wasu siffofin mutum bakwai wanda Allah zai sa a sanya su a ƙarƙashin inuwarsa. Su ba za su sha wannan ranar ba, su ba za ma su san ana rana ba. Na taɓa yin huɗu ba nan, na ce na kawo wannan hadisin, na ce amma ba zan kawo mutum bakwai ɗin ba, kowa ya je ya mazu malamai ya ji mutum bakwai ɗin nan. An tuna ko? Saboda haka yau zan ba da mutum bakwai ɗin nan, kowa ya ji mutum bakwai ɗin nan. In kana ciki, ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. In ba ka cikin su, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin su. Mutum bakwai ɗin nan, na ɗaya, imamun adil, shugaba mai adalci. Cikin mutum bakwai ɗin nan kenan, shugaba mai adalci. Idan shugaba mai adalci ne, ranar kiyama za a kira shi a ce shi ma to ya shiga ƙarƙashin inuwar Ubangiji. Shugabancin nan ba, kada a duba sama, ka duba kai kanka. Kowa yana shugabanci. Ya kake shugabanci a iyalinka? Ya kake shugabanci a gidanka? Ya kake shugabanci a anguwanku? Ya kake shugabanci a local government ɗinku? Ya kake shugabanci a state ɗinku? To shugaba adali yana ɗaya daga cikin a ranar alkiyama waɗanda Allah zai sanya a cikin inuwa al'arshin Ubangiji. An ji na ɗaya ko? Na biyu kuma,
Nan da za a.
wa shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala. Shabun nasha'a fi ibadatillahi ta'ala. Saurayi ne tun da ya sabo baya sabon Allah, tun da ya taso baya sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Samari, a ji wannan hadisi, samari, a ji wannan, lalle ne a kiyaye. Duk saurayin da ya taso bai taɓa sabon Allah ba, har ya girma, har ya koma ga Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to a ranar kiyama yana ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga inuwa al'arshin Ubangiji. Saboda haka samari, wannan opportunity naku ne, banda sabon Allah. Kada ka ji kana da ƙarfi, kana da yadda duk za ka yi, Allah ya hore maka, ka yi ta saba wa Allah ka ce kana da sauran lokaci. Kun yi alkawari da Ubangiji ne? Saboda haka, kamar yadda muka faɗa da sabon Allah, a tuba zuwa ga Allah. Sannan mutum na gaba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid idza kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi. Mutum na uku shine mutumin da yake kowane lokaci zuciyar shi yana allake da masallaci. Kowane lokaci zuciyarsa tana tunanin masallaci. Da zarar ya fita masallacin, yana tunanin maza maza ya gama abin da yake koma ibada a masallaci. Wa rajulun mu'allaqun fil masajid. Kowane lokaci zuciyanka tana rataye da masallaci. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah zai sanya a ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Ubangiji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani dan uwanmu ya taso jiya, ya iso, ya zo sallah, ya zo duba yan uwa, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Gashi nan za a kawo shi, in an yi sallah, mun yi da sallah za a yi masa sallah a kame da shi gidansa. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe mana kurakuranmu.
Allahu Akbar. Kun ga rayuwa kenan. Kana tunanin za ka ci sallah, kana tunanin bayan sallah za ka yi kaza, bayan sallah zai yi kaza, bayan sallah zai yi kaza, buri ya yi yawa. Kuma ga mutuwa kullum sai ta ragaye mutum sau bakwai. Kullum sai ta ragaye kanka sau bakwai. Bayan ta ragaye ka sai a ban da shi, a wuce shi. Ina fata an gane. Amma kai kullum ba ka kawo ta kusa da kai, ba ka tunanin ta. Ku duba wannan bawan Allah ya zo hutu zai yi sallah a gida. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah Ubangiji ya nawwara masa, Allah Ubangiji ya ainihin karɓi bakoncinsa. Muna cikin mutum bakwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji. Muka ce na ɗaya shugaba adili, muka ce na biyu saurayin da ya taso tun da ya taso bai saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba har ya koma ga Allah. Sannan na uku muka ce mutumin da yake zuciyarsa ko da wani lokaci tana allake da masallaci, tana tunanin masallaci kowane lokaci. Na gaba shine wa rajulani tahabbani fillah, mutum biyu da suke son junansu amma ba sa son junansu saboda Allah kawai suke son junansu, ba suna amfana da shi ba ne, shi yasa kake son shi, kana amfana da shi, zai maka kaza, zai baka kaza, zai ma kaza, ba irin haka ba. Kana tunanin za ka samu kaza a wurinsa, ba irin wannan mutum ba. Mutumin da yake suna soyayya su biyu, ba sa son junansu saboda komai sai saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wa rajulani tahabbani fillah fajtama'a ala zalika wa tafarraqa alayhi. Sun haɗu akan haka, suna son Allah da manzo, kuma sun rabu akan haka. Sannan mutumin na gaba shine wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Rajulun zakara Allah, mutumin da ya tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zauna yana tunanin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne, Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya sanya ni aljannarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi min ni'ima kaza. Kai ta tuna ni'imomin da Allah ya maka, kai ta tuna ni'imomin da Allah ya maka. A gefe ɗaya kuma sai ka tuno cewa Allah na fa da ya min wannan da ya min wannan ni'iman gaba ɗaya, to yana iya azabtar da ni, yana iya azabtar da ni. Da mutum ya tuna da waɗannan abubuwan duka sai ya fashe da kuka. A irin wannan wanda ya tuna Allah shi shi kaɗai, ya tuna da abubuwan da Allah yake mashi, ya fashe da kuka, to shi ma wannan Allah zai sanya shi a cikin inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Ubangiji. Rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya tuna da Allah shi shi kaɗai sai ya fashe da kuka. Ina fata an gane. Saboda haka a yi ta tuna ni'imomin Allah, a yi ta tuna ni'imomin da Allah ya ma, ya ƙara maka imani, ya ƙara maka tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Mutanen da suke ƙarƙashin icen can Akwai fili ciki, a shigo, ranar babu zafi sosai, bari a zauna a inuwa. A yi haƙuri a shigo ciki, a samu guri, ga guri da ciki da yawa, a zo a zauna. Sannan mutum na gaba, wa rajulun da'atu imra'atun zata hasbin wa malin fa qala inni akhafu Allah. Babban magana. Mutumin da wata mace mai dukiya, ga ta da kyawu, ta neme shi ya lalata da ita, amma ce ni na tsoron Allah. Ga ta da dukiya, za ta baka dukiya, ka yi abin da take so, ga ta kuma da kyawu, son kowa samu wanda ya samu ko? Ta neme ka, ita ma za ta biya ka. Amma saboda kana tsoron Allah, ka ce a'a, kai kana tsoron Allah ba za ka yi ba. To yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah zai sanya ƙarƙashin inuwansa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwa a ƙarshen Ubangiji. Kamar yadda na gaya mana, a ranar alkiyama za a kusanto da rana, za ta tafasa ƙwaƙwalen mutane, wani zufa sai ta lulluɓe shi, wani zufa wuyan shi kaɗai za a rinka gani, kan shi kaɗai zai rinka gani, wani zufa iyakan kirjinsa, wani zufa iyakan kugunsa, wani zufa iyakan korinsa, wani kuma iyakan idan sawunsa. Gwargwadon bin ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, gwargwadon yadda rana za ta tafarfasa kwakwalwar mutum. Saboda haka mutum bakwai ɗin nan da nake gaya mana su ne kaɗai ba za su samu wannan matsalan ba a ranar alkiyama. Mutumin da mace ta kira shi, ga ta da kyawu, ga ta da dukiya, ga ta ‘yar dangi, amma ka ce kana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka iya ba. Shi ne mutum na gaba. Mutum na ƙarshe, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya sadaka da hannun shi na dama, hannunsa na hagu ma bai sani ba. Abin da ake nufi da wannan shi ne mutumin da ya zo yin sadaka kuma ya yi ta don Allah. Ba wai kawai ka ɓoye hannunka hagu baya ba, ka ba da na hagun dama. A'a, ba shi ne ake nufi ba. Ka yi sadaka don Allah kuma ka yi don Allah ne. Ina fata an gane. Saboda haka, ‘yan uwana, a yawaita yin sadaka kuma a yi ta don Allah. Wannan su ne mutum bakwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana su. Su ne mutum bakwai wanda ainihin aka lissafa mana su. Akwai hadisi guda ɗaya da ya rage mana, amma ga liman ya zo, bayan da za mu yi, dole mu ba shi wuri. Dama mun ce 8 daidai ba ƙari.
8:30.
Da rabi daidai ba ƙari, insha Allah. Allahu akbar,